Tun jiya ake yin tagging ɗina ana cewa ga Garba G Fresh nan yana ta tikar rawa yana yin gwatso na.
Ku dai wallahi yan TikTok kun ji kunya, yarinya karama da ni amma kowane tsohon na zai ya kafe ya ringa zagi na.
An bankaɗo bidiyon G-Fresh yana yin rawar gwatso. Khadija Mai Sa'a ta yi kaca-kaca da masu ce mata tsohuwa. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine an bankaɗo wani tsohon bidiyon G-Fresh yana rawar banza a gidan gala. Wannan gidan gala dai wani gida ne wanda ake gudanar da rawar banza da karuwai da 'yan daudu suke zuwa. Wanda haka yanzu haka an bankaɗo bidiyon G-Fresh wanda an gan shi a irin wannan gida yana rawar banza. Wannan dai faifan bidiyon an posta shi a wani shafin wani gaye wanda shi ana kiransa da Mai Tona Asiri, wanda shi ne ya ɗauko wannan bidiyo yake tsokanan G-Fresh da shi. G-Fresh da yanzu haka tona mai asiri ake yi tun bayan da Sadiya Haruna ta ce sai ta tona masa asiri. To wataƙila ana zargin yaran Sadiya Haruna su ne suka fara kawo mai hari. To ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda G-Fresh ya dinga rawa da karuwai. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
A gaskiya jama'a, abinda kuke yi ba kwa kyautawa wallahi. Mutum ƙwallon ƙwallo guda ɗaya kun sawo shi a gaban Garba G Fresh. Eh, wallahi tallahi in ni ne Garba G Fresh, na rantse da girman Allah California zan koma ko in koma Toki in je in shige cikin yan uwana masu jajayen kunne. Kai ba ganka jajawur kamar tumatir ba, dan marayan Allah. Wallahi da Indiya ne tuni ya rataye kansa ya huta. Eh, dan ma dai yana da tawakkali ne. A ce mutum guda ɗaya tun jiya ake yin tagging ɗina ana cewa ga Garba G Fresh nan yana ta tikar rawa yana yin gwatso. Na ce ba Garba G Fresh bane ba, an zo an ce Garba G Fresh ne. Garba G Fresh yana irin wannan rawa, shi ba babban yaro bane ba. Eh, ko dan babban shine ni ne. Eh, abadan girman Allah, wallahi tallahi jama'a ku dinga yin abubuwa dan Allah, ku yi alƙalanci al'umma, ku dinga yin abubuwa dan Allah, ku yi alƙalanci al'umma, ku gani wannan Garba G Fresh ne ko ba Garba G Fresh bane ba. Ni tun jiya ake ce mun Garba G Fresh ne, ni kuma na ce ban yadda ba, na ce bara in kawo muku bidiyon dan Allah dan Annabi ku tantance mu. Aba mutum guda ɗaya ƙwallon ƙwallon marayan Allah duk kun takura ma da Allah, wannan Garba ne ko ba Garba bane ba? In comment section dan Allah ku gaya mun gaskiya. Raina baya ɓaci yau sai da kuka ɓata min rai. Aba dan girman Allah, marayan Allah, ƙwallon lafami da Allah ni ku je mu je mi sallah da Allah. Na mance lafami, raina ne a ɓaci wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Khadija Mai Sa'a ta yi kaca-kaca da wasu matasa da 'yan matan TikTok masu kiranta tsohuwa. Khadija Mai Sa'a dai daga fiska za ku ganta kamar tsohuwa, amma ta ƙarya hakan. Sannan kuma ta ce magauta ne kawai suke zaginta, amma ita yarinya ce ɗanya shakaf. Khadija Mai Sa'a dai a kwanaki sun taɓa yin rikici da Babiyana, inda Babiyana ta yi blocking ɗinta a TikTok. Duk da cewa ita Khadija Mai Sana'a bata fahimci abin da Babiyana take nufi ba. Wanda wannan dalili yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka Khadija Mai Sa'a ta yi shura a shafukan TikTok. Wanda yanzu haka kuma magauta sun sako ta a gaba inda suke ta ce mata tsohuwa, ta daina yin TikTok ta koma ta kula da 'ya'yanta, wanda hakan ya bakanta mata rai. Ga dai faifan bidiyon Khadija Mai Sa'a yadda ta caccaki mutanen nan, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan na ce yarinya ce ni yar karama yar shila, ba raina ni kuke ba, kuke ganin kamar wata tsohuwar najadi ce. To wallahi yarinya ce ni yar karama. Kai da sai yau da na ɗora hoto na ka ganni yarinya yar shila yar yaf yaf. To wannan ma abin da yasa ka ga wannan hoton kafa ta kamar na ƙone a kafa. Wata rana ne saurayi na ya ɗauko ni a mashin, kawai yana ganin ma'aikata ya fita da gudu, su kuma suka zo suka doka mana mota, sai da na hantsila sau bakwai, su ma na uku, sannan na da daidai. A hakan ma suka zuba zabga mu a mota. A haka da suka ga jini yana zuba a kafa ta suka sauke mu. To shine na dan toya a kafa, shi yasa na da hoton na ɗora hoton tarihi ne kwazarewar da ne da aka doka mana mota. Amma yarinya ce ni yar karama, yar rama daidai dambu, yar shila. Kawai dai na Allah ya sa na in ina magana ne a ji kamar na ƙone aka kamar wata mai shekaru da yawa, amma ba wani shekaru ne da ni ba. Yarinya ce ni yar gis, yar sangiriya, yar karama. Jinki ya fi ganinki. Ni ce karamar su, ni ce babbar su, amma wallahi ba wani shekaru ne da ni ba. Yarinya ce ni ya kai sai ma ka ganni yar cafar, wanke hannu ka taba, yar shila, yar shawalwala, yarinya yar firit. Ga sabon account ɗina nan zan yi tagging da shi, duk kuyi following ɗina saboda halin rai da rayuwa. ‘Ya'yan kaji kansu kuma ta so ni gaba akan wannan account ɗin ma. A gurguje unguwa za ni, ubankiya da kyancin uwarsa, fuska kamar lefan tsohuwa, ko kuma in ce fuska kamar lefan guzuma. Idan ban da saurayi, jika ni za a yi a gidanmu a sha a ruwa.
Duk abin da nake, saurayin da yake so na yana gani na yar kaji. Ubanki ya raki hancin uwarsa, yan nema min masifa. Idan ba ni da saurayi da gyatuminki nake so. Ke ki ga mace fuska kamar ke, ubanki ya raki hancin uwarsa, fuska kamar lefan tsohuwa. Ki kin isa ki ce wai ni da wai daman kina da saurayi kuwa? Ki ga yarinya mai kyau, wallahi da na tabbatar kaf mazan TikTok da a ba su miliyan 10 gwara zamana. Amma ki shigo fuska kamar lefan tsohuwa ki ce wai ina da saurayi kuwa? To yaro kwaɗan shagwa ɗan shila shagwa ɗan rama daidai dan bushi zan aura shekara 11. Ni kuma ina da shekararsa 21, ni kuma ina da 22, zan wub da shi. Idan kika kuma shigowa kika yi min wannan comment ɗin, ubanki zai da kyancin uwarsa wallahi. Na rantse da girman Allah ba na son irin wannan comment ɗin, saboda wanda nake so zan aura duk abin da kuke min yana gani. Wannan wace irin masifa ce? Allah ya min tsari da ku makiyana. Kashe min bidiyo. Ku dai wallahi yan TikTok kun ji kunya, yarinya karama da ni amma kowane tsohon na zai ya kafe ya ringa zagi na. Wallahi kun ji kunya, an ji bitir. Yarinya ya karama da ni, guda nawa nake duka yaushe na zo duniya, amma ku kafe ku ringa zagi na. Daga na posting hada tsofaffin guzumaye a zagi na, kun ji kunya wallahi. Kuma nan gani nan bari, sadakin agalawa wallahi, nan gani nan bari. Dole ku ganni ku banni. Kuma na faɗa na kuma faɗa cewa kaf TikTok babu mace mai kyau na, kuma da abaku ni da abaku miliyan 10 gwara zamana. Na faɗa, ku mutu. Kowane tsohon nazar sai kaga ya kafe ni ya zage ni, ko kuma an zo kasan comment section ɗina an zage ni saboda na ce ina da kyau. Na faɗa ina da kyau, kuma yanzu na fara abin da raina yake so. Ku mutu. Bashi ko tara ko tsohuwar gaba.
Wannan kutumar durin wannan kai ya same faru mai faru ya kai wasu ne dan kusun kuwar kai ya sa, kai ya sa, kai ya sa, kai me faru, me faru? G Fresh Charlamagne, Kano State Material. So ni ne nake magana da kaina. Wannan bawan Allah ya ce hoyo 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 hoyo, me faru? Ya ce Allah ya albarkaci rayuwarka da alkhairi, ya saka da alkhairi, ya saka ka a gidan Aljannatul Firdausi, Allah ya baka mata ta gari. Amin, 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 amin. Jiki duk madara ne ke magana. To a halin gardi ko gardiya, duk wanda ya zo zai ci zakara a wannan satin. Mai faru? Albishirinku, gardi ko gardiya, duk bakon da na yi, zindiki ko zindikiya, a wannan satin duk wanda ya zo mini bakunta a garin Kano, Kano State Material, G Fresh Shalami, za a dafa miki zakara ko za a dafa maka zakara da daddawa kalwa mai inganci. Akwai Deli mai man gelo ta Badawa, tana da kalwa, tana da daddawa mai inganci a gidanta. Saboda haka Deli mai man gelo, na gaya mata, na ce ta tanadi daddawa. Daddawar kuwa da za a samu abin da ake so nan aka dafa zakaran nan, duk wacce ta zo ko duk zindikin da ya zo ko duk zindikiyar da ta zo, in mutum ya zo ya ci zakaran nan sai ya ce eh, ya zo wajen Kano State Material. Ko wuyan zakaran ba wanda zai ci ma. Me faru?
Kai mutum. Wai ina da magana, abokina, ina kake samu fararen nan?
A daidai na.
Ba nuna min ita, ta fi ka kyau man, ba ta wayan mu gaisa.
Za ka ganta a yi so nake Jamila na gudu ta hauro.
Ba ta wayan.
Me faru?
Yawa.
80 kutumar.
Ba ta wayan. Abokina, ba ta wayan.
Na zama kawai ɗaukaka ta daga na tashi na yi zumbur shi kenan sai ga kowa yana so na. To godiya nake.